Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yau ina muku barka da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu. To yau mun dawo muku, insha Allah zan ci gaba da sauƙi, na ɗan samu wani ayyuka ne haka shi yasa. Yau za mu yi gugguru kuma da makarona ita ma in a yi guggurunta. To yanzu za mu kawo ta haka ƙanana ko manyan nan banda dogaye dai. Sai mutum ya dafa ta a ruwa daidai kamar dai yanda yake buƙata. Ni dai nan ban yi da yawa ba kuma ban yi kaɗan sosai ba. Gashi haka kuna ga da irin wata zan yi aiki, zan dafa ta a kan wuta. Ita zan fara ɗorawa shi yasa. In na tafasa ta zan soya ta ne. Gashi haka nan kuma ga gugguru na kasa shi gida biyu. Farko na kawo gari wai madara na zuba mata siga a kai. Siga ko niƙaƙƙe ko ma dai mai gudaji za ki amfani da shi, madara kuma ta gari dai. Sai ki kawo mai kaɗan a mai dai haka dai ba kaɗan da yawa ba kuma ba da yawa da yawa ba. Sai ki zuba gugguru a kai. Gashi haka. Sai ki yi shi, gashi nan na je na yi shi bai ƙone ba. Kun ga saboda ban sa mai kaɗan ba kuma kun ga tukunyan ma dai. To zan ɗan ƙara yin wancan ɗin. Ga pasta nan ta dahu. Sai na kawo sai na zuba mai a tukunya daidai wanda zai ishe ni soya. Wannan mai kyau ne man na dai zube shi a wannan roba. Dan ji daɗin aiki da shi sosai. Gashi haka zan ɗora man a kan wuta idan yayi zafi sai in zo in zuba mata wannan abin da kuke gani, akwai mai tauraro na Hausa da kuma garin lemon tsami. Ɗan tsami ko? Ɗan tsami ina ga haka sunan shi. Sai kuma wannan abun mu a nan muna kiranta da dukka ko a can ban san me kuke ce mata ba. Gashi haka yanzu zan haɗa sai in je na soya a kan man wannan da na zuba a tukunya. Kun ga tukunyar da na tafasa ce amma kuma sai na yi haɗi biyu da ita. Sai na tafasa a ciki na zubda ta kuma na juye shi ta ruwan ya tafi kuma sai na zan soya a kai. Shi kuma guggurin za ki iya haɗa lemon ɗan tsami, garin ɗan tsamin da mai tauraro na Hausa sai ki niƙa. In ki ɗan faffasa su haka dai ya fasu sai guggurin za ku ga na yi shi wajen kala uku kenan ko huɗu zan ce haka. Gashi yanzu ita dai wannan ɗin ina haɗa ta. Gashi kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. Ku danna subscribe idan bidiyon ya yi muku. Ku danna alamar liking kuma idan bidiyon ya miki ruwa ko kina da buƙatar ƙarin bayani za ki iya yi mun comment, insha Allah na gani zan maido miki. Gashi haka yanzu nan na haɗa kasa ta na gida biyu shi abin da na zuba a kan makarona ɗin sai na tafasa shi gida wai na raba shi gida biyu. Yanzu na zuba kaɗan ba da yawa ba sai in soya. Kun san mai zai ɗauki kalan kayan ƙanshin na tare da wannan ɗin. To kun ga man na zuba a ciki yana soyuwa. Gashi haka. Za ku ga ta koma manya manya haka masha Allah. To amma da yake wannan ƙananan ce na yi aiki da ita, ana yi da manya sai na yi da ƙanana. Nan kuma guggurin zan ƙara zuba mai daidai misali, daidai misali. Kun ga again tukunyar waccan ce amma da yake bata kama ba sai ki kawo suga ki zuba, sai ki kaɗa ruwa kaɗan ba da yawa ba sai ki zuba, sai ki kawo guggurin sai ki zuba sai ki rufe tukunya. Idan ta yiwu kin ga zai haɗo miki da sukari gaba ɗaya. To yanzu gashi a nan na yi shi wannan da sigan kuma wancan wanda na yi ba komai a ciki. Zan zo sai na zuba mai wannan fastan ne da na yi. Gashi na ƙara mata kayan. Daman na ce muku hawa biyu na mata. To gashi haka. To yanzu zan kawo wani kwanon sai na ɗauka sai na zuba mai madara a ciki. In zuba gugguru sai in zuba mai madara. In zuba gugguru madarar ki haɗa ta da ɗan siga. In kuma madarar tana da siga sosai shi kenan. In ba ta da siga sosai sai ki ƙara mata siga daga gurin ki. Kin ga in na zuba kuma za ki iya yin shi ma a cikin ledoji haka. Amma kin ga kwanukan sun yi yawa sai ki yi shi a cikin ledoji. Za ki iya zubawa madarar sai ki ƙara gugguru. Ki ƙara zuba madara sai ki ƙara gugguru a kai gashi haka. In sunan ba daidai nake faɗi ba na gugguru.
Ban san me kuke ce mai ba, amma dai na ji kamar haka ake ce mai gaskiya. Gashi. Gashi haka sai ki ƙara yanayin yanda kike so ne. Yana da daɗi sosai na madara. Kuma ga masu buƙatar tsami, ai na ba su nasu sirrin suma. Kuma ga masu buƙatar daɗi suma ga nasu. To shi kuma ga na digga shi ma na again masu son tsami. Suma in suka samu abu mai tsami haka za su iya amfani da shi. Gashi haka sai ki ƙara zubawa, ki zuba wannan, ki zuba wannan. In kika sa gugguru kaɗan sai ki sa wannan, sai ki juya kwanon. Gashi haka na juya. Bai zuba ba a kai. Kar wani ya ce mun wai ya zuba, bai zuba ba a kai. Gashi haka. Kuma ga wanda yake buƙatar zai ci shi haka nan, wasu suna so su ci shi da gishiri haka a ciki, sai mutum ya zazzaga gishiri. In bai so ba shi kenan, ba sai ya sa ba. Mu nan a nan ba na aikin da gishirin ne shi ya sa. Gashi haka sai mutum ya kawo mai tauraro da lemon tsami. In kuma kina so ki sa yaji, yaji ma namu na Hausa niƙaƙƙe, za ki iya barbaɗa a kai ki sa mai tauraro da barkonon mu na Hausa. Nan ina fasa shi. Yaji da barkonon mu na Hausa, oi barkonon mu na Hausa niƙaƙƙe, sai ki sa mai ɗan magi haka in kina buƙata sai ki zuba a kan gugguru. Shi yana da daɗin aiki gugguru saboda duk abin da kike buƙata, magi, gishiri, siga, madara, tsami, za ki iya zuba mai. Gashi haka. Gashi haka. Na zuba. Gaskiya ga masu yara za su bani labari. Gashi haka. Gani. Na sake juyawa na wannan inda nayi. To, kana tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. Kuma ina muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallah lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya sa muna daga cikin masu mai biyayya ya Rabbis samawati. Na gode, bye bye, sai kun sake jina.